Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hukumar wato ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC ta ayyana ranar da za ta jagoranci zanga-zanga bayan da gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kaso 50 a kuɗin kira, data da aika saƙonni. Gwamnan jihar Niger ya ce akwai masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba waɗanda suka mallaki makamai da suka haɗa da bindigu da abubuwan fashewa. Hukumar Hisba a Kano ta kama wani namiji da mace waɗanda suka yi niyyar ƙulla aure a sirrance. Tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a Kano ya rabawa magoya bayansa babura, kuɗaɗe da filaye. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. Yau muna Alhamis 30 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 30 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta shirya domin jagorantar zanga-zanga sakamakon ƙarin kuɗin kira da data da na aika saƙonni da gwamnatin tarayya ta amince a yi. Hakan na zuwa ne bayan wani zama da ƙungiyar ta yi a jiya Laraba wanda suka cimma matsayar yin zanga-zangar. Ƙungiyar ta tsayar da ranar 4 ga watan Fabrairu mai kamawa a matsayin ranar da za su jagoranci zanga-zanga a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta ƙasa ita ta baiwa jagororinsu na jihohi umarni domin jagorantar zanga-zanga a ranar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ce dai ta amince a yi ƙarin kaso 50 na kuɗin kira da data da aika saƙonni bayan wani zama da masu ruwa da tsaki. Tun da farko masu kamfanonin sadarwa a Najeriya ne suka buƙaci a ƙara kaso 100 domin a cewar su ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu ba har sai an yi ƙarin. Idan za a iya tunawa, ƙungiyar kare tattalin arziki a Najeriya SERAP ma ta buƙaci kotu da ta dakatar da gwamnatin tarayya daga ƙarin da ta amince a yi na kuɗin kira, data da aika saƙonni. Hukumar Hisba a Kano ta kama wata mace da namiji da suka ɗaura aure ba tare da sanin iyayensu ba. Mataimakin babban kwamandan hukumar Sheikh Mujahideen Aminuddin ne bayyana haka, wanda ya ce auren da suka yi ya saɓa da addinin Musulunci. Ya ce auren da aka yi ba karɓaɓɓe ba ne kuma ya saɓa da koyarwar addinin Musulunci. An kama mutanen biyu bayan da angon ke ƙoƙarin biyan amaryar kuɗi a daren jiya Laraba. Sheikh Mujahideen Aminuddin ya ce yin wasa da addini ba zai zama abin da za su kau da kai a kansa ba. Sannan dukkaninsu suna wajensu kuma za su yi bincike a kansu. Haka kuma sun kama abokansu da suka tsayar wato da suka tsara yin auren a sirrance. Sheikh Mujahideen ya yaba wa masu basu bayanan sirri, sannan ya buƙaci al'umma da su ci gaba da basu bayanai akan makamantan abubuwan da suka shafi wannan. Tsohon ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a Kano, Honorable Hafiz Ibrahim Kawu ya raba wa magoya bayansa babura, kuɗaɗe da filaye. Ɗan majalisar ya ce ya yi hakan ne domin rage musu raɗaɗin halin da ake ciki. Ga wannan rahoto. Tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a Kano, Honorable Hafizu Kawu ya raba wa al'ummar yankinsa sabbin babura guda 33, sannan ya raba kyautar naira miliyan 20 ga mutane 20 waɗanda kowannensu ya samu naira 500,000. Haka kuma ya bayar da filaye masu girman fuloci guda 5. Waɗanda suka amfana mutane ne da suka yi masa hidima a siyasa, wanda ya yi hakan domin faranta musu. Ya ce ya yi hakan ne domin tallafawa da kuma tausayawa magoya bayansa, duba ga hali da yanayi da aka tsinci kai a wannan lokaci, ta yadda za su rage raɗaɗin halin da ake ciki na yau da kullum, sannan kuma ya ƙarfafa musu gwiwa.
Tare da nuna godiya da kuma gudunmawar da suke bashi ba dare ba rana, kuma tabbatar da cewar yana sane da irin gudunmawar da suke bashi a siyasa.
Dalilin da ya sa muka yi wannan abu da muka yi shine saboda mu ƙara ƙarfafawa magoya baya, kuma mu ƙara taimaka musu duba da yanayi da ake ciki na rayuwa, kuma wa Allah subhanahu wataala godiya, kuma mu gode musu bisa goyon baya da gudunmawa da suke ba mu tun farkon tafiyar mu zuwa yanzu. Ba dare ba rana, ba su sare ba, cikin ruwa, cikin sanyi, cikin zafi suke tsayawa su kare mutuncin mu kuma su yaɗa manufofin mu. So yana da kyau lokaci zuwa lokaci shugaba ya dinga waiwayan mabiya magoya baya, yana kyautata musu don su yi alfahari su ji daɗi. Wannan shine amfanin demokuraɗiyya, kuma wannan shi ake cewa roman demokuraɗiyya. Dalilin da yasa kenan muke tallafa, kuma za mu ci gaba da tallafa cikin yadda Allah su inda ƙarfin ya ƙare garin kyautata magoya bayan mu da kuma 'yan jam'iyyar mu baki ɗaya.
Honorable Hafizu Kawu ya ce za su ci gaba da aikin tallafawa magoya bayansa, musamman waɗanda suke masa hidima a siyasa babu dare babu rana, domin yabawa a bisa ƙoƙarin da suke yi a kowane lokaci. Wasu daga cikin mutanen da suka amfana a waɗanda aka baiwa kyautar sabbin babura sun bayyana farin cikinsu tare da yi masa fatan samun nasara a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Sunana Alhaji Audu na aka fi sani da Gwarama na Hafizu Kawu. Ni dan mazaɓar Hotoro ne. Honorable Hafizu Ibrahim Kawu ya bani babur. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya Ubangiji ya dawo masa da kujerarsa.
Sunana Rehan Ibrahim Alhassan Darmanawa Gabas, a ƙaramar hukumar Tarauni, a mazaɓar Darmanawa, kuma a chapter Darmanawa, wato ma'ana Darmanawa Ward kenan. Ina ɗaya daga cikin wa'inda suka rabauta da kabakin alheri wanda Hafizu Ibrahim Kawu ya gabatar a cikin wannan satin, ko in ce ake gabatarwa ma. A cikin mashinan da aka raba guda 33, alhamdulillahi ni ma na samu guda ɗaya. Ina miƙa saƙon godiyata ga Honorable Hafiz Ibrahim Kawu, muna yi masa addu'a, kuma yanzu mun tabbatar da cewa a cikin wannan tafiya da ake tabbas jiya tafi yau, kuma haka za mu faɗa, haka za mu sake maimaitawa. To Allah ya saka da alkhairi, shi kuma Allah ya tabbatar mashi da alkhairi cikin abin da yake nema.
Sannan sun lashi takobin tabbatar da cewar ya samu nasara tare da komawa kujerarsa, duba da yadda yake kishin al'ummarsa da kuma kyautatawa mutanen da suka yi masa hidima a siyasa, ko da cewar babu mulki a wannan lokaci. Waɗanda suka amfana da wannan tallafi sun haɗa da shugabannin jam'iyya, jagorori da dattawan jam'iyyar APC, sai kuma mutanen da suka hidimta masa a siyasa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.
Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta za ku iya bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Albishirinku, ku ce da ni goro, shakka babu Najeriya ta ɓangaren kamfanin mai mai zaman kansa na ƙasa NNPCL zai jagoranci ƙaddamar da muhimmin tarihi a birnin Ajaokuta na jihar Kogi, wanda za a gabatar da bikin azahar sashin gina matsakaitan cibiyoyin iskar gas na LNG guda biyar. Cibiyoyin biyar rigis da aka tsara a muhimman wurare a jihar Kogi za su samar da makamashi mai rahusa ga kamfanoni da masana'antu a arewacin Najeriya. Za kuma su bunƙasa ci gaban masana'antu tare da jawo masu zuba hannun jari na gida da na ƙasashen ƙetare. Hakan kuma zai samar da ayyukan yi a tsakanin dubban al'ummar ƙasar. Bikin azahar sashin cibiyoyin biyar na LNG matsakaita a jihar Kogi, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ne zai jagoranta. Ku kasance tare da mu da misalin ƙarfe 12 na ranar Alhamis 30 ga watan Janairun shekarar 2025 a jihar Kogi, yayin da Najeriya za ta tsallaka zuwa wani babban mataki na bunƙasa harkokin tattalin arzikinta.
A ƙoƙarinsa na ƙara haɗa kan musulmi waje guda tare da tabbata cikin koyarwar Alƙur'ani mai girma, Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya shirya gagarumin taro domin baje basirar baiwa daga makaranta Alƙur'ani mai girma na tsangayu da Islamiyu na kowace ƙabila da harshe da ke faɗin Najeriya.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
وإمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله.
Kul huwallahu ahad. Say to them, gwa ha, I'm the Lord, mụnwa bụ Chineke. Lam yalidi walam yulad. Amụghị m amụ, mụnwa amụghị nwa.
Daga darajar Alƙur'ani tare da fito da gwanaye wajen karanta shi da rubuta shi a fili na daga cikin manufofin taron. Taron zai tara hafizai da alarammomi na kowane ɓangare, ƙabila da harsuna daban-daban tare da karantawa da rubutawa cikin fikira da Allah ya albarkaci al'ummar Najeriya da ita. Za a gudanar da wannan taro a ranar Asabar, 23 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, daidai kenan da 22 ga watan Fabrairun shekarar 2025 a babban filin wasa na ƙasa, wato Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja. Ziyarci shafin na yanar gizo www.nigeriaquranconvention.com domin yin rajista. Littafi ɗaya, addini ɗaya, al'umma ɗaya. Saƙon gayyata ne daga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta dai wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya ce masu haƙar ma'adanai na da makamai kamar bindigu da abubuwan fashewa a jihar. Bago ya bayyana haka ne a yayin da ya ziyarci Sabon Fegi da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar. Gwamnan ya kai ziyara ne domin jajantawa bayan da wani abin fashewa ya yi sanadiyar rushewar gidaje 12 da halaka mutane uku, sannan ya jikkata wasu mutane da dama. A cewar gwamnan jihar Neja na da ma'adanai da suka danganci zinare da sauran dangoginsa. Sai dai ya nuna damuwarsa kan yadda masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ke mallakar makamai, wanda hakan barazana ce ga tsaro a jihar. Ya ce waɗanda ke haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba na mallakar makamai, wanda hakan ke ƙara ta'azzara rashin tsaro a yankunan. Ya buƙaci waɗanda ke da makaman da su miƙa makamansu ga jami'an tsaro da sauran sarakunan gargajiya maimakon ɓoye su a gidajensu. Gwamnan ya yaba wato ya ba da tallafin da ya kai naira miliyan 174 ga waɗanda iftila'in ya afkawa. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta dakatar da ayyukan jirgin kamfanin Max Air zuwa watanni 3. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa NCAA ce ta dakatar da ayyukan jiragen kamfanin bayan hatsarin da ya faru a Kano. Wani jirgin kamfanin mai lamba B734 ne tayarsa ta fashe yayin da yake sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na Kano a daren ranar Talata. Wannan shi ne karo na uku cikin watanni 3 da jirgin kamfanin Max Air ke samun matsala. Jirgin da tayarsa ta fashe a ranar Talata na ɗauke da mutane 53, lamarin da ya sa aka dakatar da ayyukan a filin jirgin na wasu awanni. Hukumar ta tabbatar da cewar wato hukumar tabbatar da bincike kariya tuni ta duƙufa domin yin bincike a kan lamarin. Cikin lokacin da aka ƙayyade na dakatar da ayyukan jirgin kamfanin, za a gudanar da binciken ƙwaƙwaf a kansu. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun kai hari gidan shugaban ƙaramar hukumar Malumfashi a Katsina tare da kashe ɗan sanda guda. 'Yan bindigan sun kai hari gidan Maharazu da yi a ranar Talata. Ɗan sandan da aka hallaka mai suna Shamsuddin Lawal an tabbatar da mutuwarsa a asibiti. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar DSP Abubakar Sadiq Aliyu ya tabbatar da cewar an harbe ɗan sandan, kuma bayan kai shi asibiti aka tabbatar da mutuwarsa. A zantawar da ya yi ranar Laraba, ya ce an kama mutum uku da ake zargi da hannu a cikin lamarin, kuma zuwa nan gaba za a sanar da halin da ake ciki. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce yayin da 'yan bindigan suka je kai harin, shugaban ƙaramar hukumar da iyalansa na cikin gidan. To masu kallo da sauraro, yanzu haka Da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.